So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa. Shirin fatawa shiri ne da yake gayyato manyan malamai saboda amsa muku tambayoyin da kuka yi turowa akan abubuwan da suka shafi addini ko kuma zamantakewa. Shirin fatawa yana zo muku a kowane sati sau huɗu daga ranar Asabar har zuwa ranar Talata. Yau ma insha Allah muna tare da babban malaminmu wanda zai kasance tare da mu, wanda zai amsa muku tambayoyinmu, a Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris daga tarayyar Najeriya. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yau da warhaka, malam.
Da jazakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. Tabi'an masu kallo da sauraro, kafin mu fara karanto da tambayoyinku, akwai layinmu na WhatsApp wanda zai kasance a akwatin talabijin wanda za ku iya turo da tambayoyinku. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, yanzu haka za ku iya kallon mu kai tsaye. Da fatan dai kuma za ku kasance tare da mu. Kuma muna fatan yawa masu kallo wanda suke aiko da tambayoyin su ringa aiko da tambayoyin a taƙaice, sannan kuma a ringa rubuta suna da kuma inda aka aiko da tambayar, ma'ana daga ƙasa ko kuma gari. Muna fatan dai za ku kasance tare da mu sau da kafa a cikin wannan shiri. Da haka yau muna da tambayoyi da dama wanda suke tare da mu haka, wanda aka turo su kuma ba a samu amsa su ba. Bi'idnillahi za mu fara karanto su ɗaya bayan ɗaya inda malam zai amsa muku su. Malam, muna sake jaddada marhabin da ku.
To, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kallo da sauraro.
Yauwa. To malam, ina a ɗan yi yan mukaddima ta ɗan minti, rabin minti kai.
To, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ɗan uwa a dukkan faɗin duniya, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana wasiya da mu ji tsoron Allah. Mu yi ƙoƙarin kyautata alaƙar mu da Allah, da muna ganin shi wannan rayuwa la shakka wato gida ne na jarrabawa da kuma tanadi da shiri na lahira. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa alladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad.
قدمت لغد.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta dubi abin da ta tanadar don gobe. Wanda in muka duba, Allah ya saka duniyar kamar rana guda ne kawai, gobe shi ne lahira. Saboda haka kada mu yaudaru da duniya da kuma wato rayuwa. Sa'annan a wannan wajibi na jin tsoron Allah daga mai gida ko shugaba shi a karan kansa, sa'annan ya kula da waɗanda yake shugabancinsu, musamman wato mai gida da iyalansa. Allah ta'ala yake ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
والحجارة.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseratar da kawunan ku da na iyalanku daga wuta. Kenan wannan wajibi yana nan akan iyaye, wato su kansu su kula da kansu wajen sanin addini, sa'annan kuma su tsaya wajen tarbiyyantar da yaransu. Musamman idan muka lura abubuwan da suke faruwa a yau a ƙasanmu Najeriya da ma dai sauran ƙasashe na lalacewan yara da lalacewan tarbiyya da ma yadda ake sace yaranmu a tafi da su a wani guri a je a canza musu wato tarbiyya da addini da dukkan wani wato yanayi na rayuwa.
Na'am.
Da wannan yana buƙatar la shakka kulawa ta iyaye ga 'ya'yansu da kulawa da abin da ya shafi ɓangaren gwamnatoci, wanda hakkinsu ne su lura da irin waɗannan abubuwa da kuma ɗaukan matakai da suka dace.
Na'am.
Hakan nan labaran da aka yaɗa kwanaki, irin abubuwan da ke faruwa a jami'o'i na lalacewan yara da kuma yadda wato malamai suke Wato lalata yara ɗalibai, wanda la shakka wannan abu ne da mun san asalinsa yana da alaka da irin tarbiyya da ɗaliba take da shi daga tasowar ta gida. Da wannan ina gargaɗin iyaye wajen ɗaukan 'ya'yansu mata su kai su jami'o'i kawai su je su ajiye su. Ba wai muna faɗa da karatun jami'a ba ne, to amma la shakka mutum ya san ina ya ajiye wannan 'yar tashi, saboda haƙƙi na cewa ko an fusa kuma wa ahlikum nara, ya ɗauki matakin da shi ya yi abin da ya kamata na cewa ya kai 'yarsa, ya sa mata kulawa, ya ajiye ta inda yake ganin cewa ba zai yi ta fada irin wannan yanayi ba. Saboda haka la shakka irin wannan sake yana daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen lalacewan wato yara a matakai na karatu, ba jami'a kaɗai ba, daga abin da ya shafi matakin wato primary ma za ka iya faɗa har zuwa sama. Idan ba kulawa da sa ido da bibiya na yadda yara suke ba, to la shakka za a samu natija wadda take abin bakin ciki da bacin rai. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Wannan shine, wallahu ta'ala.
To Allah ya saka alkhairi malam, da fatan kuma yan uwa masu kallo da sauraro sun ji wannan gargaɗi da muka fara buɗe wannan shiri da shi. Ta malam, wannan shi ya kamu ga wata tambaya ta farko da za mu karanta a cikin wannan shiri dai, ita ma a fannin zamantakewa ne, kuma abin da ya shafi tarbiyya. Take cewa, assalamu alaikum Afirka TV 3, dan Allah ina neman mafita. Ni da saurayina ne muke soyayya, gashi har ta kai mu ga maganar aure, kuma sai mahaifin shi ya ce bai amince ba, wai dan na girme shi. Dan Allah ku taimaka mana, ku ba mu shawara dan Allah. Wallahi muna son juna sosai, wallahi kun ba za mu iya rabuwa da juna ba. Ina mafita a cikin wannan, malam?
To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To akan wannan tambaya, la shakka wannan fitina ce da bala'i. Mun sha tattaunawa a wannan fili ko kuma faɗakarwa akan matakan da ya kamata a bi wajen neman aure. Wanda watakila da za a ɗauki waɗannan matakan da addini ya shimfiɗa, ba za a kai ga samun kai a irin wannan yanayi da mafi yawa akan samu kai a ciki ba. Wanda kuskuren da ake yi ga manema, sai sun gama soyayyar su, sun riga sun kusanci juna, sun so juna, idanunsu sun rufe da juna, kafin ya kai ga matakin da ya kamata za a ɗauki mataki na ƙarshe na aure ko makamancin haka. Wanda ko wannan abin ya kamata tun farko kafin su so juna har ya kai ga wannan mataki na soyayya, a ce dukkan ɓangarori na ɓangaren shi manemi da ita wadda ake nemanta duk sun san da maganar. Wanda kenan shi ɓangaren iyayen wacce yake son ta sun san cewa yana nema a gidansu, shi ma iyayensu sun san cewa yana neman aure, kuma ga wacce yake neman ta da aure. Wanda watakila da an bi wannan mataki ba za a kai ga fadawa irin wannan yanayi da ake ciki ba. To amma tun da dai ga abin da ya faru, to ya kamata iyaye su ji tsoron Allah. Wannan abin da mahaifin saurayin nata ya faɗa cewa ta girme shi ba dalili ne na shari'a ba. Babu dalili na shari'a cewa bai halatta mutum ya auri macen da ta girme shi. Wanda idan muka duba tarihi, duk mun sani tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aurensa da Khadija, wannan abu ne sananne cewa ta fi shi shekaru. Kamar yadda yake akafi, wanda ya fi shekaru zai auri, kamar yadda annabin Allah ya auri Aisha. Saboda haka a rayuwar manzon Allah za mu iya ɗaukan wannan, ya auri wadda ta fi shi shekaru, ya auri waɗanda ya fi su shekaru nesa ba kusa ba, kamar Aisha da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka annabin Allah yana da shekara 63 rasuwarsa da ya rasu, Aisha tana shekara 18. Saboda haka kaga tsakanin akwai nisa sosai. Saboda haka babu wani dalili na wannan. Sa'an nan kuma hana wannan auren fasadi da barnan da zai biyo, kamar yadda take sifantawa soyayyen ya kai soyayyen da ba za su iya rabuwa ba. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisin da ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Abbas, da annabin Allah ya ce bai ga magani ga masoya ba illa aure.
Wato ƙarshen maganin soyayya shine a yi aure.
Na'am.
Saboda haka la shakka so in babu wata illa, in wannan ce wannan ita ce illan da shi mahaifin saurayin yake gani, wannan kuskure ne a shari'a. Saboda haka muna jan hankali da kuma gargaɗan shi uba ya ji tsoron Allah. Wannan ɗansa ya riga so wannan mace, in ba dai waɗansu illoli da shari'a ta haramta na a auri mace ba, misali ba mutumiyar kirki ba ko ba ta haihuwa.
Ya gani ba. Mm. Mm.
Wannan muna da dalilai da suka tabbatar cewa ba za a auri irin wannan ba idan ya fito ya tabbata.
Na'am.
Kamar hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud, hadisin Ma'qil ibn Yasar, da wani sahabi ya zo gurin manzon Allah ce ya ga mace kyakkyawa yana son ta, amma ya bibiyi labarin cewa ba ta haihuwa ko kuma danginta ba sa haihuwa.
Mm.
Annabin Allah ke kar ka aure ta. Ya matsa har sau uku yana zuwa gurin manzon Allah saboda yadda yake son ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah yake tazawwajul wadudal walud, ku auri mace wacce kuke son ta mai haihuwa.
Waluda. Mm.
Saboda haka kenan wannan dalili ne na shari'a cewa abu dai da ya fi shi ne mutum ya zaɓi mace wadda aka san cewa a dangin su suna haihuwa, saboda shi ne manufa na shari'a.
Na'am. Mm.
Hakan nan kuma hadisai na cewa mutumiyar kirki ce, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, da ya ce akan auri mace saboda abubuwa guda huɗu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani zai aure ta saboda kyauta, wani zai aure ta saboda kuɗinta, wani zai aure ta saboda dangantakanta da matsayinta, wani kuma zai aure ta saboda addininta.
Mm. Dangantaka. Mm. Na'am.
Annabin Allah ce ko auri wacce take da addini.
Mm.
Wanda a can cikin sunan na Abi Dawud annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana, hadisi Abdullah bin Amr, a auri mazinaciya, wanda Alqur'ani الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشرك والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Saboda haka kenan idan ya bayyana cewa akwai sifofi ne wadda ake ganin ba su dace da ita ba, ba su dace shi ya aure ta ba saboda waɗannan sifofin, to wannan shi ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka ya kamata iyaye su ji tsoron Allah abin da ya shafi auratayya.
Na'am. Tai malam, ko da a ce wannan illolin da shari'a ta gindaya ko da ba a same su ba, alal misali su ko iyayen suka kafe cewa ba za su yarda shi yaron ya haifi wannan bayar Allah ba saboda ta girme shi.
Wannan shi ne a taƙaice. Na'am.
Me ya kamata a ce su yi idan iyayen suka ki? Ya kamata a ce su, me ya kamata su yi?
To a nan gaskiya ya kamata shi su nemi waɗanda za su shiga cikin magana.
Mm.
Saboda ɓarnar da za ta biyo baya idan aka biye musu wannan ba su da wani haƙƙi. Dalili kuma hadisan da suka tabbata, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Abdullah ibn Abbas, wadda iyaye sun aurar da 'ya'yansu auren dole.
Na'am. Mm.
Suka kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ‘ya'ya mata ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annaban Allah ke suna da zaɓi, in sun so su ci gaba da zaman auren, in sun so kuma a raba auren, a bata auren babu shi.
Mm.
Kaga kenan akwai wani abin da ya kamata iyaye su fahimci cewa akwai hakkin ‘ya'ya fa a ciki.
Na'am.
Saboda haka wannan dagewan idan shi ɗan ba za mu so ya yi abin da za su samu matsala da iyayensa ba.
Mm.
Amma a bi idan zai yiwu a samu hanyoyin da za a iya shawo kan iyayen su yadda su fahimta, to wannan shine abin da ya kamata ta maslaha ba tare da an ɓata ba. Iyayen sun fahimci cewa la shakka wannan abin da suka yi ba shine maslaha ba, ba shine daidai ba.
Na'am.
So da ka bi hanyoyin da za a iya, kamar yadda su waɗannan a lokacin manzon Allah sukan kai magana gurin annabin Allah, sun san cewa duk wani uba, duk mutumin da aka ce an kai magana wurin manzon Allah ya shiga ciki, to la shakka zai yadda ya miƙa wuya.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da ya kamata iyaye su fahimta, sannan su waɗanda suke son juna su yi ƙoƙari su fahimci cewa la shakka akwai haƙƙoƙi ɓangare biyu, wato akwai hakkin su, akwai hakkin iyaye, a kyautata musu, a yi musu da'a, a yi ƙoƙarin zama lafiya da su.
Mm. Mm. Na'am. Tai malam, yanzu abubuwan da suke faruwa a saboda maudu'i ne mai muhimmanci gaskiya a wannan lokaci da muke rayuwa a ciki. Za ga idan shi yaro ko ita aka hana ta abin da take so, ko shi aka hana shi abin da yake so, sai ga mutum ya je ya kai kansa ga halaka.
Na'am.
Yani ko ya ƙona kanshi, ko ya je ya faɗa kamar da suke cewa sai rijiya, ko kuma ya bar gari, ko ita ta bar gari. Shin 'ya'ya ya kamata a ce su ɗauki irin wannan mataki idan aka hana su abin da suke so?
Wannan ba daidai ba ne, la shakka kuskure ne. Duk abin da mutum zai yi, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da hadisin Abi Hurairah, da ya hana mutum musulmi yayi burin mutuwa. Duk abin da za ka yi, duk yadda soyayya ta kai, bai kamata ya kai mutum ga wannan ɗaukan irin wannan mataki ba.
Na'am.
To saboda haka kuma ake gargaɗan iyaye kar su yadda su kai mutum ko su sa 'ya'yansu su shiga irin wannan yanayi, wanda tabbas abu ne da yake faruwa. Shi yasa muke cewa iyaye ya kamata su sa ido akan 'ya'yansu da irin abubuwan da suke yi, da idan sun kai mataki na irin wannan na aure, to kamata ya yi tun da farko iyayen su zama suna da ruwa da tsaki a cikin abin da ya shafi al'amarin 'ya'yansu, ba har sai abin ya kai wannan mataki wanda wannan ma kuskure ne na uban.
A sai abun.
Ina yake tuntuni har ɗansa yake wannan soyayyen da aka kai wannan mataki, sa'an nan zai zo ya ce shi bai yadda ba. Ashe nan da ana bibiyan al'amura, da ya kamata a ce ya gano wannan abin tun da farko, ya ja hankalin ɗansa cewa to kai tun da hakki ne misali shi ɗin ya masa aure ko ya taya shi wajen aure ko ya taya shi nemo wanda zai aura, to ya nusar da shi tun da farko cewa gashi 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 abin da nake so. Amma ya kai wannan mataki, to ya kamata mahukunta su shiga irin waɗannan al'amura, tunda a lokacin annabin Allah shine wanda yake shine gwamnati wanda za a kai magana. To lura da irin wato munin a ce matakin da shi saurayin zai iya ɗauka ko ita wannan da ta turo da tambaya, irin su za su ga mutum zai iya kai kansa ga halaka ko ya yanke wa kansa cewa in ba wannan ba shi ba zai ma yi aure ba gaba ɗaya a rayuwarsa. Kaga wannan matakin ya fi muni, wanda ba mu cewa wannan shine matakin da ya kamata su ɗauka.
Na'am.
Saboda haka wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Ta Allah ya saka alkhairi malam, kuma da fatan sun ji wannan bayanai din. Sai tambayar mu ta gaba da take ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda ya ji sha'awa har mazi ya fito masa?
Wannan babu komai, dukkan namiji yana wannan. Hadisai sun tabbata, hadisin da ya tabbata asalin sa Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib da yake cewa shi mutum ne mai yawan maziyi. Maziyi kuma yakan zo ne ta sanadiyar sha'awa. Yake cewa to yaya zai yi? Shine ya tura Miqdad, yake cewa saboda matsayin annabin Allah surukinsa ne, ba zai iya tinkaran sai ya tambaya da kansa ba. Ya tura Miqdad ya tambayo masa manzon Allah me ya kamata yi. Shine annabin Allah yake cewa idan haka ya faru ya wanke al'aurarsa. Akwai riwayar cikin sunan na Abi Dawud cewa ya wanke al'auransa gaba ɗaya, abin nan, wanda wannan shine sarkin da zai yi ba wanka zai yi ba, wanda ya zo a cikin sunan na Abi Dawud hadisin Sahal bin Hunayf, hakan nan hadisin Sa'ad bin Abdullah ko Abdullah bin Sa'ad ya koka wa annabin Allah cewa shi yakan yawan mazi kuma yakan yawan yin wanka, duk lokacin da mazi ya zo masa yakan yi wanka. Shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani namijin da baya maziyi. Idan haka ya faru da kai ga yadda za ka yi. Sa'an nan kuma idan akwai inda ya taɓa a tufanka ka wanke shi. Wannan shi ne, saboda haka ba wai laifi ba ne, wannan ɗabi'a ce, gariza ce ta ɗan adam wanda yake waɗansu sha'awa yakan fi wato hawa hawa ne, waɗansu sun fi waɗansu. Saboda haka idan kuma kar ya yadda ya zama na cewa zai rinka yin abin da zai jawo shi, misali shi ya lura idan shi yana waɗansu abubuwan da suke jawo masa irin wannan zai iya ja shi ya faɗa ga sabon Allah misali.
Na'am.
Saboda haka ya kiyaye, to amma dan zuwan madiyi ba laifi ba ne.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba take ce, assalamu alaikum, ina malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka basira, amin. Tambaya ta ita ce malam, idan mutum yana alwala sai da yayi nisa da alwalar sai yayi iska, malam ya alwalarsa tasa take?
To alwalarsa ba ta yi ba, ta warware, saboda yana daga cikin abin da ke bata alwala fitan iska.
Na'am.
Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, la yaqbalu salata ahadikum hatta idza ahdatha hatta yatawadda. Wato Allah ba zai karɓi sallar ɗayan ku ba idan yayi hadasi har sai yayi alwala. Aka tambayi Abu Huraira da yake ruwaito hadisin me ake nufin idza ahdatha, ya ce idan iska ya fita masa.
Kenan fitan iska yana cikin abin da ke wajabta alwala. Saboda ka in kana cikin alwala, ka wanke hannu, ka wanke fuska, iska ya fita maka, to ya ɓata wannan abin da kai, sai ka sako alwalan daga farko. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba take ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai aya a Suratul Hashiri, aya ta 10, shi ne mai tambaya ke cewa ana cewa tana yaye zafin kishi, ya ingancin wannan maganan take? Aya da take cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna Wala taj'al fi qulubina.
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. To wannan aya ba ta da alaka da wani kishi. Wannan aya tana nuna irin yadda ya kamata mu so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In muka waiwaya za mu ga tana bayani a baya akan muhajirun da kuma waɗanda suka karɓe su, al'ansar, da yadda suka karɓe su suka ba su masauki, wanda waɗannan mutane sun cancanta mu so su, mu girmama su, mu masu addu'an alkhairi. Shi yasa aka ce walladina ja'u min ba'dihim, min ba'di suwaye? Ani bayan waɗannan sahaban manzon Allah, mutanen kirki, ya na rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Saboda ka babu wata alaka ta
Ta kishiya da abokiyar zama ke.
Ta cewa yana yayi kishi, wannan ba mu san shi ba, a ji tsoron Allah. Wato abin nan me yake da suna, akan ruɗar da mutane waɗansu falaloli na abin da ya shafi wato ƙur'ani, ana kirkiro wanda yana daga cikin babi wadda aka yi ƙoƙarin wato kawo hadisai na ƙarya da ke gwada falaloli cewa sura kaza ko aya kaza, wanda mafi yawan irin waɗannan hadisan ba su tabbata ba. Saboda haka babu wata alaka. Ni dai a iya karatuna da ji da ji da nai, ban taba jin wani ya ce wai daga cikin falala ko kuma maganin kishi shine wato a karanta wannan ayar. Shin shan ta za a yi, karanta za a yi, ko ya za a yi, ban sani ba ni kam.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi malam. Za mu ɗan koma kaɗan daga cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu yanzu nan kai tsaye. Wannan tambaya daga ƙasar Ghana yake cewa, assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, ni ne nema mahaifina alkawalin zan bashi abu, kamin lokacin Allah ya masa rasuwa, ya alkawalin yake? Sunana Muhammad Awal daga Ghana.
To idan ka rubuta alkawarin a rubuce ne, amma in a baki ne, to wannan ya danganta tsakaninka da shi, kana ganin cewa za ka iya, in dai alkawari, to ya kamata mutum ya cika alkawarin da ya yi. Kenan wannan alkawarin ya koma cikin dukiyan gado kenan.
Na'am.
Saboda haka ba kyauta ba, alkawari. In ya zama alkawari, dama mumini shine ya cika alkawari. Aufu bil uqud, allati ya alladhina amanu aufu bil uqud, ya kuma suka yi imani ku cika alkawuran da kuka ɗauka. Saboda in ya masa alkawari, abin ne bai riga ya zo ba kafin Allah ya masa wafati, to ya cika. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, yake cewa annaban Allah ya mani alkawari na wani dukiyan da zai bani, ya ce idan har dukiyan Bahrain, wato jizya ta Bahrain ta zo, zan baka kaza da kaza da kaza a ciki.
Na'am.
Allah ya wa annaban Allah wafati kafin wannan dukiyar ta samu. To a lokacin da Abubakar yake khalifanci, sai a wannan dukiyar Allah ya sa ya zo. Da ya zo shine Abubakar ya yi shelan cewa in akwai wanda annaban Allah ya masa wani alkawari ya zo in cika masa. Shi da Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, da shi da mahaifinsa, yake cewa annabin Allah da ya man alkawari kaza da kaza. To Abubakar har sau uku yana maimaita, alƙarshe dai ya cika masa ya bashi abin. To wannan shine in alkawari yayi to ya cika. Bayan rasuwan mahaifinsa ya ce to dama na masa alkawari cewa misali akwai wani dukiya ko wani abin da nake jira, nake masa in abin ya samu zan baka kaza.
Na'am.
To sai ya fitar da shi da wannan magada za su abin nan, za su karɓi abin in yana ciki. Kaga duka dai ba laifi ba ne shi ma ya sake cin gadon wannan abin da ya alkawari mahaifinsa.
Na'am.
Wanda kuma hadisi ya tabbata asalinsa a Bukhari da Muslim, ya zo a riwayan Imamu Muslim ƙarƙashin hadisin Aisha da Abdullahi bin Abbas na rama azumi.
Wata take cewa to mahaifiyata da na bata wata baiwa, ya al'amarin? Sai ce eh, wancan kyautan yayi kuma gado ya mayar maki da ita.
Na'am, ya salam.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Taimako Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu da cikin tambayoyin da suke shigowa yanzu take cewa assalamu alaikum, akwai ingantaccen hadisi ne da ya tabbatar da cewa duk wanda ɗansa ya rasu yana ƙarami to Allah zai ba wa yaron ceton iyayen shi ranar kiyama? Amma kafin ku amsa wannan tambaya za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo sai a amsa musu bi idnillah. Yan uwa masu kallo da sauraron ku na sa akwatin talabijin ɗinku, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah. Yanzu nan za mu dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Zamzam Islamic College, makaranta da ta dace da 'ya'yanku don samun ingantaccen ilimin addini da na zamani. Muna da ɓangaren pre-nursery, primary, secondary da islamiyya. Akwai ɓangaren je ka dawo da na kwana ga yanayin koyarwa daidai da zamani. Muna da ƙwararrun malamai da ma'aikata. Babban daraktan wannan makaranta shine Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A yanzu haka muna ɗaukar sabbin ɗalibai ga waɗanda suke wajen Najeriya, kuma za ku iya kawo 'ya'yanku sai ku garzaya wannan makaranta don sama wa 'ya'yanku takardar shiga. Za ku iya zuwa cikin wannan makaranta ta adireshi number 544 Darmanawa Layout, 'Yar Akwa B a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Za ku iya kira mu ta lambobin waya 08094560000 ko ta 08090872664 ko ku turo da rubutaccen saƙo ta email zamzamislamiccollege@gmail.com.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Yan uwa masu kallo da sauran barkanmu da sake da bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su. Yanzu muna cikin shirin fatawa inda muke karanto da tambayoyinku da kuka turo zuwa ga manyan malamanmu inda suke amsa muku su. A yau muna tare da Sheikh Abubakar, Sheikh Shu'aib Abubakar Idris, wanda yake amsa tambayoyinku a yau. Dokta, barka da sake dawa.
To, madalla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yau. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dai Dakta, bari mu tunatar da yan uwa masu kallo da tambayar da muka karanta kafin mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Yake ce assalamu alaikum malam, akwai ingantaccen hadisi ne da ya tabbatar da cewa duk wanda ɗansa ya rasu yana ƙarami to Allah zai ba wa yaron ceton iyayen shi ranar tashin alkiyama? Akwai hadisi?
Na'am, akwai hadisai da suka tabbatar da haka a Bukhari da Muslim.
Na'am.
Akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Anas bin Malik.
Na'am.
Wanda asalin hadisin mata ne suka zo gurin manzon Allah, wata riwaya cewa mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce maza sun rinjaye mu akan ka annabin Allah.
Na'am.
To duk karantarwanka da lokutanka tare da maza kake, mu mata ya kamata mu ma ka sanya mana wata rana da za mu haɗu da kai a ciki ka mana wa'azi ka karantar da mu. Sai annabin Allah ya sanya masu wata rana ya haɗu da su a ciki ya musu wa'azi, ya umarce su. Sai wata mace ta tambaye shi akan cewa wadda ta rasa wato ‘ya'yanta uku menene matsayin wato matsayinta, wanda ya zo a cikin abin nan a Sahihu Muslim, har take cewa annabin Allah ta binne ‘ya'yanta kusan guda uku. Wa wannan hadisin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani musulmi da zai rasa wato ‘ya'yansa guda uku face sun zama masa kariya daga aljanna, wato kenan za su yi masa ceto kenan.
Na'am.
Wanda a riwayan Abi Huraira cewa matuƙar ba su balaga ba. To batun cewa ba su balaga ba malamai sun tattauna. Shin me yasa aka ce ba su balaga ba? A nan shin ana nufin waɗanda ba su balaga ba kaɗai ko kuma a'a Lura da cewa watakila idan suka rasu kafin balaga, zafin bai kai wanda ya kai balaga ba, saboda wanda ya balaga ana ganin cewa ya kai amfanin da iyayensa a lokacin ake tsammanin wato amfaninsa, wanda rasuwarsa zai fi zafi wa iyaye sama da a ce wanda bai balaga ba. Shi yasa hadisin ya ƙayyade shi da waɗanda ma ba su balaga ba, ai za su ba da wannan ceto ɗin. Saboda haka a riwayar Imamu Muslim har annabin Allah yake ce mata, lallai kin yi ganuwa, kin yi katanga mai ƙarfi tsakaninki da wuta. Amma wannan katangan takan samu ne idan mutum ya yi haƙuri. Da riwayan a hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Hassan, ya rasa ɗansa, sai yake tambayan Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, cewa ko akwai abin da ka ji daga annabin Allah game da mutumin da zai rasa wato ɗansa wanda yake ƙarami kenan bai balaga ba? Sai ce, eh, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya rasa ɗansa ya kuma mai da al'amarin ga Allah ya yi haƙuri, to wannan ƴaƴan da amisul janna, kamar waɗansu ne wanda za su lizinci aljanna, wanda ranar tashin alkiyama idan iyayensu sun zo za su je su kama hannun iyayensu, ba za su yadda su rabu da su ba har sai sun shigar da su aljanna. Kenan wannan yana cikin cewa wato za su yi wannan ceto ɗin ga iyayensu. So da haka la shakka wa'annan hadisai sun tabbatar da cewa 'ya'yan za su yi amfani. Shi ya sa ma za ka lura wajen gaisuwan Hausawa sai Allah ya sa ya zama mai ceto.
Na'am.
Wakila sun gina shi akan waɗannan hadisan da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na amfanin cewa wanda ya rasa wato ɗansa ƙarami kenan, wanda ya zo ina cikin Sunan na Abi Dawud ko Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Wani mutum ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud cewa akwai wani mutumin da ya saba zuwa majalisin manzon Allah tare da ɗansa ƙarami.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya zo, to wata rana sai annabin Allah ya rasa shi. Sai annabin Allah ya nemi ina wane yau bai zo majalisi ba, sai aka ce wannan ɗan nasa da yake zuwa da shi Allah ya masa wafati, wato ya rasu. Annabin Allah ya je masa ta'aziyya, sai ke ce masa, to me kake so?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin ka fi son ka rayu da shi ya girma ya amfani ka a nan, ko kuma ka fi son ranar tashin alkiyama ya maka ceto? Sai ya ce ya fi son ya masa ceto ranar tashin alkiyama. Saboda haka kenan almuhim, la shakka wannan yana da amfani, ‘ya'ya suna da amfani ga iyayensu a bisa waɗannan hadisai masu yawa da suka gwada cewa ‘ya'yan nan za su yi masu amfani ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Tayyib, Allah ya saka alkhairi. Malam, akwai wata tambaya mai muhimmanci da ta shigo mana yanzu. Wannan wata bayar Allah ce take tambaya, take cewa mijina ne ya yi min saki guda uku. Ina son in koma masa, ban san meye mafita ba a mahangar addinin Musulunci. Kuma har yanzu iyayenmu babu wanda ya sani. Zan iya yin aure babu wanda ya sani da niyyar ba zan zauna ba a zuciyata? Idan na yi na fito za mu iya mai da auren, idan na yi na fito za mu iya mai da auren namu? Kuma sakin da ya yi min daban-daban ne ya yi shi, ba a lokaci ɗaya ba. Amma lokacin da ya sakin ɗin na ce masa zan dawo masa, zan je na yi aure na dawo, sai bai ce komai ba. Me za a ce mata, malam?
To la shakka, tayyib. La shakka su waɗanda suka yi wannan aure kuma wannan saki sun tabbatar da cewa saki uku yana haramta mace ga mijinta. Fa in tallaqa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra.
Tankiha zawjan ghayrahu. Na'am.
Wato idan ya sake ta saki na uku na ƙarshe, ba ta halatta a gare shi ya dawo da ita har sai ta auri wani namijin. To la shakka a nan haramun ne, haramun ne ita ko wanda zai aure ta ko mijinta ko su yi wani yarjejeniya cewa zai yi auren ko ta auri wani, ko ita ta niyan cewa in ta auri wani za ta rabu da shi saboda da dawo ga mijinta na farko. Wanda irin wannan abin da ta yi shi ne ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Amin ya rab.
Take cewa Rifa'a Al-Qurazi ya saki matarsa.
Saki uku, sai ta auri Abdurrahman bin Zabir.
Na'am.
Ita wannan auren da ta yi, a zahirin abin da zai bayyana a hadisin, tana so ne ta yi auren saboda ta dawo zuwa ga mijinta na farko. A nan bayan ta auri Abdurrahman bin Zabir, sai ta shirya wani abu na kaman wani hila, wani dabara ta shirya cewa ta zai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya annaban Allah, wannan mijina da na aura baya wadatar da ni, baya gamsar da ni." Saboda haka wannan bata fito ta cewa annabin Allah tana son ta rabu da shi saboda ta koma zuwa ga mijinta na farko ba. Annabin Allah yake dariya a lokacin, sai yake mata: "Ina, ai har sai wannan wanda ya aure ki ya ɗanɗane ki, ya sadu da ke kafin, wato idan shi a karan kansa da niyyarsa da ragbarsa ya rabu da ke, kike da daman komawa zuwa ga mijinki na farko."
Na'am.
Wanda wannan niyyar nata asali saki ba a hannunta yake ba, balle ta ce za ta yi aure ta sake dawa. Ai shi mijin ma kansa da ya yadda da irin wannan maganan, kamar ma bai san abin da yake yi ba. Ya kaddara cewa shi ne zai auri wata mace, ita wannan macen da zai aura ta aure shi ne da niyyar za ta zo ne kawai ta rabu da shi ta koma mijinta na farko. Zai yadda da haka?
Akidu ba zai yadda ba.
Saboda ka asalin aure a musulunci yana ginuwa ne akan tabbatuwa. Shine bambancin auren musulunci da mutu'a. Me yasa aka haramta mutu'a? Ai mutu'a wani abu ne kawai na jin daɗi na wani lokaci, ka rabu da mace. Saboda haka a nan wannan abin da ta yi haramun ne, wanda ya zo na ji ko Mustadrakul Hakim, an tambayi Umar irin wannan yarjejeniya, yake cewa suna ƙirga irin wannan lokacin manzon Allah zina ne, mazinata ne wanda za su shirya irin wannan. Wanda asalin hadisin da ya zo a Sunan Nabi Dawud, hadisi Ali ibn Abi Talib, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lah. Allah ya la'anci wanda ya halatta wa wani matarsa da wanda aka halatta masa matarsa da ya sake ta saki uku.
Na'am.
So daga la shakka wannan kuskure ne, haramun ne a shari'a.
Amma cikin abin da daga cikin abin ta faɗa take cewa iyayensu ma ba su san da sakin ya auku ba, za ta iya ɓoye shi ta je ta yi wannan abun ɗin, ko ya kamata ta sanar da ita waliyan nata?
Asali ya kamata ta sanar, amma rashin sanin su bayi da wani garanti cewa don ba su sani ba suna da wani rawar da za su iya takawa wajen halatta abin, ko kuma wannan abin da ta yi ya zama shi ya bata wani shari'iyya, ko kuma cewa hakan daidai ne ta yi.
Na'am.
Sawa'un sun sani ba su sani ba, saki wannan tsakanin miji da matarsa ne. Sai dai shari'a ta so cewa idan ya yi saki ya shaidar, in ya dawo da ita ya shaidar wa mutane biyu. Wannan shine abin da shari'a, amma don bai yi hakan ba, wannan bai hana abin aukuwa ba.
Na'am.
Saboda haka sawa'un sun sanar da waliyansu ba su sanar ba, wannan abin ya faru. Sai dai yanzu tun da sun rabu, rabuwan da ba za ta ci gaba da zama tare da shi ba, dole a sani. Iyaye dole su sani, don tun da in saki uku ne ba za ta yi idda a gidansa ba. Dole ne ta bar gidan ta koma in ma gidanta ko ta koma gidan iyayenta.
Na'am. Tai malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan bawan Allah da yake cewa: "Assalamu alaikum malam, da fatan an wuni lafiya. Tambaya ta ita ce, tambaya daga Abdul Umar Alhaji. Malam, akwai wanda yake gabana, yake gaba da ni, amma ni duk lokacin da na gan shi ina yi mishi magana, ina gaishe shi, yana amsa min, amma a walakance yake amsa min. Kuma in dai ba ni na yi mishi magana ba, to shi baya min. Shin malam, idan na ƙyale shi ina da laifi?"
Kana da laifi. Kai ka ci gaba da mu'amalantansa mu'amala ta shari'a, kar ka kalle shi shi yadda yake mu'amalantanka. Shi yasa Allah ta'ala ya kwaɗaitar da mu akan wannan ce: "Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim."
Na'am.
Saboda haka ka tunkuɗe abu mummuna da kyautatawa.
Wanda akwai adawa tsakaninka da shi, ka riƙe shi kamar masoyinka da ka fi son shi sama da kowa. Amma Allah sai yake wannan ɗabi'ar ta ɗaukan cewa irin wannan wanda yake maka wulakanci, wanda yake maka adawa ko yake kyamarka, kai ka matsa wajen mu'amalarsa mu'amala mai kyau. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai iya ɗaukan wannan sai mai matuƙar haƙuri da kuma wanda Allah ya sa yana da rabo mai girma a wajen Allah, shine aljanna.
Na'am.
Saboda haka la shakka wannan haka Allah ke jarraba mutane wajen mu'amala. Saboda haka shi ya ci gaba da wato masa sallama, wanda ya zo Mu'jam Tabarani cewa waɗanda suka ƙaurace wa juna, la shakka dukkan su masu laifi ne. Idan ɗayansu ya sauko ya dawo daga wannan ƙauracewar da yake wa ɗan uwansa, to la shakka ya sauko akan alkhairi. Idan ya yi sallama wa ɗan uwansa yake amsawa, to mala'iku za su amsa masa shi wannan sallaman da ya yi. Shi kuma wancan shaiɗanu ne za su amsa masa. Kuma idan suka rasu akan wannan kaurace wa juna, ba za su shiga aljanna dukansu ba. A wata riwa ba za su haɗu a aljanna ba tare. So daga la shakka wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadith Abi Huraira, wanda ya kaurace wa dan uwansa sama da shekara yana daidai da zubar da jininsa. So daga la shakka kauracewa abu ne mummuna tsakanin musulmi da dan uwansa. Saboda haka shi ya daure, yayi haƙuri, yayi abin da addini ya umarce sa da yi, ya manta da irin yadda ɗan uwansa ke masa mu'amala.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Ta malam, a zamaninmu na yanzu da WhatsApp ya mamaye mutane, wanda za ga so da yawa ba ma haɗuwa ake, ta nan ake sada zumunci. Wani za ka iya tura masa da saƙo ya karanta, amma ba zai amsa maka ba. Sai ka ce a tun da ni ko na tura masa ba zai dawo min ba, ba zai ko shi in ban tura masa ba zai aiko min ba ya gaishe ni. Shi ma zan iya ci gaba da gaishe shi ba tare da na tsaya jiran shi ya amsa min ba?
Wannan shine kai ai ka ɗauki abin a matsayin ibada kake, ba kana yi don shi ba ne.
Na'am.
Kana yi ne don an umurce ka. Akwai hadisi ya je cikin ko Mu'jam Tabarani cewa kusa da zumunci ko da da sallama ne. To naka kai kayi zumunci, wannan sallamar da kai kayi abin da shari'a take so.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan bawan Allah yake cewa daga cikin tambayoyin da suka shigo mana yanzu, assalamu alaikum, muna muku godiya. Tambaya ta ita ce, me hukuncin karatun Alkur'ani ana hamma? Ni ne kai gama Usman daga Subdu a Niger.
To babu wani alakan wato karanta Alkur'ani da hamma. Abin da aka fi so shi hamma an fi so mutum ya danne shi ya mai da shi, saboda annabin Allah yake daga shaitan yake. At-tata'ubu min ash-shaytan, fa idza tataba ahadukum falyaruddahu mastata'a. Wato shi hamma daga shaitan ne, idan ɗayan ku zai hamma ya danne shi ya mai da shi iya iyawa, amma idan bai iya ba to ya rufe bakinsa lokacin da zai yi hamma ɗin, kar ya bar bakinsa a buɗe. Wanda ya zo a Bukhari da Muslim, idan har ya ma ihu irin lokacin hamma har ihu, shaidanu dariya za su yi masa. Wanda ya zo a riwayar Imamu Muslim, a wannan yanayi ma shaidan yakan iya shiga wato shigan ma mutum bakinsa idan ya wangale bakin lokacin da yake hamma bai rufe ba. Saboda haka wannan dai shi ne, amma yinsa a lokacin wannan a cikin sallah ma ko cikin sallah ko karatun Qur'ani kawai, wannan laduba na hamma din mutum ya kula da su kawai.
Na'am.
Eh na wannan shi ne.
Da Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga cikin wanda suke shigo muna. Wannan baro Allah take ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan magabata. Shin malam, an ce aske abun nan gashin gira baya da kyau. Ni kun mijina yana son mace wadda take gyara gashin giranta, dukkan kuma yana son wadda take gyara jikinta. Shin malam, ni zan iya aske girata?
Duk da cewa mijina ne zan yi ma kwalliya, shin zan iya yin haka? Ya halatta?
Haram. Haramun ne.
Na'am.
Asalin hadisin ma da ya haramta waɗannan abubuwa sababinsa kenan. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Asma, da zo hadisin Aisha haka, cewa wata mace ta aurar da ‘yarta.
Na'am.
To lokacin da aurar da ita ta yi wani ciwon da gashinta ya zube. Saboda haka kuma al'ada Laraba suna son mace mai gashi.
Na'am.
Shine mijin yake kwaɗaitar da wato iyayenta su sadar ko su ƙara mata gashi saboda ta yi kyau. Shine dalilin hadisin da Annabi alaihi sallallahu alaihi Allahu alwasilata wal mustawsila. Allah ya la'anci mace mai sada gashin ta ta ƙara shi ko kuma da wadda take wannan aikin.
Mm.
Da ya zo wannan misal su ne waɗanda suke tsirara giransu saboda ado lil husni wal mutafallijati lil husni. Saboda haka duk abin da shari'a ta haramta, to yin wa Allah da'a yana sama da kowa.
Na'am. Na'am.
Duk wani ado da miji yake so in ya saba wa shari'a, to a gwada masa shari'an Allah yana sama da abin da yake so.
Ba za a yi masa ba. Na'am.
Wannan ba za ta yi masa da'a ba, ta gwada masa illar haka da munin haka. Kuma wannan yakan zo ne a lokacin da mutane suka yi nesa da ilimin addini. Ya zama na ba su da manufa sai rayuwa, sai kilkilin duniya. To sai ka ga an fada wa abin da shari'a ta haramta.
Salam.
So da haka wannan shine ba za ta yi masa abin da shari'a ta haramta ba.
Na'am.
Ta yi ado iya ado, amma kar ta yi abin da shari'a ba ta so.
Ya salam. Ta Allah ya saka da alkhairi malam.
Ina.
Sai tambayar mu ta ƙarshe daga Malam Abdullahi daga Jos a Plateau, tarayyar Najeriya. Yake cewa malam, ni shekara ta 25, amma duk yawan shekarun nan sau biyu kaɗai na taɓa ganin mahaifina. Kuma yanzu ma hakan ban san inda yake ba. Shin malam, tsakanin iyaye da 'ya'ya, wa ya kamata ya nemi wani daga cikinsu?
Hakkin kowa ne nemi kowa. Tunda kai Allah ya sa ka girma ka neme shi, idan shi bai neme ka ba, ba hujja ba ne kai ba za ka neme shi ba.
Na'am.
La shakka akwai hakkinka a kansa, saboda haka idan shi bai sauke hakkinsa ba, ba hujja ba ne kai ba za ka sauke hakkinsa a kanka ba. Eh, wannan shi ne.
Ta malam, Allah ya saka alkhairi. Ina ganin cikin ɗan lokacin da ya rage muna, ina cewa lokacin ma ya ƙare. Akwai wata bar Allah da ta turo da roƙon ko in ce neman alfarma na a yi mata addu'a, da dai sauran 'yan uwa masu kallo da sauraro da suke turo da neman addu'a, bukatun da suke da Allah ya biya musu. Wannan da ita jarraba take da kusan ta yi so nawa, kusan wannan ita ce ta huɗu, shine take roƙo ce a yi mata addu'a da Allah ya sa ta dace, da kuma sauran 'yan uwa wanda suke ta turo da tambaya bunnan neman addu'a a sauran bukatunsu da suke nema Allah ya biya musu. Da fatan dai za mu dan ba da lokaci sai a yi musu addu'a cikin rabin minti insha Allah malam.
To ba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mana albarka a rayuwarmu da iyalanmu da iyayenmu da lokutanmu, ya daɗa mana zaman lafiya a ƙasashenmu, ya ɗauke mana dukkan fitintunu.
Amin. Amin.
Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa ita ta zama alkhairi gare shi. Duk wanda yake gudun wata fitina, duk wanda yake gudun wata fitina, Allah Ubangiji ya yaye masa ita. Wanda yake da buƙata, Allah shi ya san buƙatar, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin. Amin ya Amin.
Duk wata fitina Allah ya yaye mana. Shugabanninmu muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa dadar da su, ya musu jagora wajen sauke amanan da ya ɗora musu. Mu kuma talakawa mu jure, mu yi haƙuri, mu ta fatan alkhairi da addu'an alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan gidan talabijin na Afirka TV muna roƙon Allah ya daɗa masa albarka da ɗaukaka, ya sanya albarka ga ma'aikatan wannan gida, ya sa wannan aikin da suke yi su gan shi ranar tashin alkiyama a mizanin kyawun ayyukansu.
Amin. Amin.
Da wanda suke ɗaukan nauyi, Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin dukiyoyinsu, kar ya gajiyar da su.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa mana albarka, ya gafarta mana, ya yassara mana al'amuranmu. Wannan baiwar Allah da take roƙon Allah, take da jarrabawa, Allah ya sa ta dace, Allah ya yassare mata, yassare wa dukkan yan uwa duk wani abin da suke da bukatu a ciki.
Wanda suke jaraba.
Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya karɓa. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa, ya ƙara tsawon rayuwa mai albarka, sannan kuma ya ƙara ilimi da basira. A yan uwa masu kallo da sauraro, a dukkanin lokaci mun halin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu, inda za mu sake dawo muku a cikin shirin fatawa, wanda kamar da kuka sani shirin yana zo muku daga ranar Asabar har zuwa ranar Talata da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, ƙarfe 8 agogon Ghana. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, sannan kuma kar ku manta fa akwai ɗimbin shirye-shirye da muke gabatarwa, za ku iya samun su a YouTube, inda za ku iya zuwa ku je ku kalla, saboda karatuttukan da aka gabatar Afirka TV ku sake bibiyan su a shafinmu na Facebook. Daga nan muke cewa kasance lafiya. A madadin Malam Abdulhafiz wanda yake ɗauka mana hoto, Malam Umar Alhaji Yusuf, Malam Salisu Abba Salis wanda suke sada ni da ku, sai kuma Malam Ahmad Ishaq wanda yake cikin ɗakin watsa shirye-shirye, Malam Ibrahim Muhammad wanda shine injiniyan sauti, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya shirya wannan shiri, Malam Jamal Tom wanda yake ba da umarnin wannan shiri, sai kuma madadin babban bakonmu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, sai kuma yan uwa masu kallo da kuka zauna gaban akwatin talabijin ku har tsawon wannan lokaci kuke bibiyan mu, muke gode muku sosai saboda ku ne wannan tasha mai albarka. Ni da na gabatar, Sani Musa Magawata, yake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.